بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, daren Asabar, 26 ga watan Zulhijja, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1447, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 6 miladiya shekara 2026. Kamar yadda aka saba, bayan tafiya hutun sallah akan dawo karatu yawanci a ranar Juma'a. To yau insha Allahu ta'ala an dawo karatu, kuma daman satin da ya gabata karatun tafsir aka yi, satin da daga shi sai muka tafi hutu. To adatan mukan yi wannan littafi wannan sati, wani sati mai ɗayan. Yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu cikin littafin babban malaminmu marigayi Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Allah ta'ala ya masa rahama ya sa aljanna ce makomarsa. Wanda ya bashi suna Miftahut Talib, mabudi ga ɗalibi, ya masa laƙabi da Annajatu fi ittiba'i salaf. Idan kana so ka samu tsira, to ka bi magabatan ƙwarai. Wad-dalalatu fi ittiba'il khalaf, bata kuma na bin ko na cikin bin 'yan baya waɗanda suka khalafa magabatan ƙwarai. Wal ghuluw fi salihin, da kuma wuce gona da iri wajen yabo da gwada managartan bayi. Karatun da muka tsaya, mun tsaya a nukta ta 139, wanda malam ya mana dogon bayani wajen nuna cewa yayi imani a ce za a yi awo tsakanin kyawawa da munana na mutumin da ya yi ɓarna a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wannan ba daidai ba ne. Amma akan yi awo ne ga mutumin da ya yi wani talifi, ake so a yi bayani a san ko wane ne shi, to wannan za a yi bayani a san yanayin ƙimarsa, nauyinsa a ilimi, gudumawan da ya bayar, in akwai wasu kurakurai ma a yi bayani don a hazzara mutane. To yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a nukta ta 140 daidai cikin wannan littafi, inda malam Allah ya masa rahama yake cewa: uminu bi anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na yi imani cewa lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, huwa qudwatuna, shine abun koyin mu, wa uswatuna, shine abun misalin mu, duna ghairihi, ba waninsa ba. Wannan ita ce nukɗa da malam ya biyo baya bayan shuɗewan wancan nukɗa da muka yi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyinmu kuma shine abun ɗaukan misali wanda za mu yi koyi da shi Ta ɓangaren ayyukansa da zantukansa, zai zamanto mana abin misali wajen ɗauko kyawawan ɗabi'u da halaye, wanda kuma Ƙur'ani ya tabbatar da haka. Dole a rayuwa ya zamto akwai wanda kake koyi da shi. In ta ɓangaren addinin Musulunci ne, to babu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine number one. Malam ya ce ad-dalilu ala dhalik, dalili akan wannan nuqta, min alkitab, daga alqur'anin Allah, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce haƙiƙa ya kasance muku kyakkyawan abun koyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, amma ga wanda yake fatan gamuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ran gobe kiyama lafiya, yake kuma fatan ya je filin alkiyama cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai musu rahama, Allah ya samu a ciki. Wa zakara Allah kathira, sa'annan kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Wannan aya, idan muka kalli ayar muka kalli nuktar, sun dace. Allah yake cewa haƙiƙa kyakkyawan abun koyi ya kasance muku daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har kana so ka samu kyakkyawan abun koyi ba mummuna ba, to kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nama cewa akwai mummunan abun koyi, tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, akwai uswatun sayyi'a. Suratul Ahzab. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah madaukakin sarki yake cewa wama atakumur rasulu fakhudhuhu, duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗauka ya baku, ku riƙe, ku karɓa. Wama nahakum anhu fantahu, abinda kuma ya hana ku to ku hanu. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, inna Allah shadidul iqab, domin lalle Allah mai tsananin uquba ne. Wannan aya tana gaya ma asalin kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah subhanahu wata'ala da matsayinsa a wajena a kuma wajenka. Kimarsa a wajen Allah shine Allah yake nuna cewa duk abin da Annabi zai bayar to a karɓa, abin da ya hana a hannu. Kenan waɗannan ababe ana so a gaya ma in har Annabi sallama ya ɗauka ya baka, kamar Allah ne ya baka. Idan ya hana ka, kamar Allah ne subhanahu wata'ala ya hana ka. To wannan aya tana magana akan abin da ya shafi fai'i. Fai'i shine a je yaƙi amma ba a gwabza yaƙin ba, a kuma samu ganima. To yanzu ma iya cewa kenan wannan aya sai dai kawai idan abin da Annabi zai ɗauka ya baka na hannu shine kawai ake ayan take magana, ko kuma a'a, wa ma atakum rasulu fakhuduhu, abinda ma manzo Allah sallama ya zo muku da shi na shiriya ya shiga, ba wai sai na dukiya ba. Ayan tana magana akan dukiya. Saboda abin da sa ne wannan tambayar, duk da ban ji amsan ba, ya amsan take? Komai ne zai shiga. Wani ya zo yana raddi ma wani malamin sunna, wani ɗan ɗariƙa ne, wani ɗan bid'a, sai ke cewa wai malamin sunna ya ja wannan ayar ya fassara ta ba daidai ba. Wai ai ayan tana magana akan fai'i ne, ba akan sunnar Annabi sallama, in Annabi ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari ba. Wannan ba daidai bane fassarar tasa, shine ma ya kamata a masa martani, domin daga cikin 'yan gaba-gaba wanda Allah subhanahu wata'ala ya musu baiwan ilimi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya fassara ayan da irin fassarar da shi malamin sunnan yayi, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Riwaya ta Imam al-Bukhari. Wata rana yazo yana magana, sai yake cewa Allah ya la'ani wanda suke yin wushirya da wanda take dan su kyautata halittansu, Allah ya la'ani wanda suke gyara gashin gira, Allah ya la'anci wanda suke yin zane da wanda suke zuwa a musu zane. To sai labari ya kai ma wata mata, ana mata laƙabi da Ummu Yaqub, inda ba na manta ba. Sai ta ce in sa karanta Qur'ani tun daga farko har ƙarshe, bata ga wannan maganan ba, cewa wannan ayar wai tana nufin waɗancan mutanen ne, kuma ya ce Allah ya la'ance su. Sai ya ce mata eh tabbas. Ta tambaye shi ne ma, kai ne kake cewa Allah ya la'anci masu zane, Allah ya la'anci masu gyara gashin gira, Allah ya la'anci masu yin wushiriya don su kyautata halittansu? Ya ce eh. Kuma ka ce Allah ne ya faɗa? Ya ce eh. To ni na karanta Qur'ani daga bango zuwa bango ban gani ba. Sai ya ce ai matuƙar kin karanta Qur'anin kuwa lalle kin ga ayar. Sai ya ce baki karanta faɗin Allah cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu ba? Tace tabbas na karanta. Yace to ai ita ce ayar. Kaga yanzu a inda ya ajiye ayar tana magana ne akan batun fai'i, ba akan batun fai'i take magana ba, akan batun a hana Annabi sallama ya hana kai wani aiki. Ko ba haka ba ne? Yan bid'a haka suke yi, sai su dinga murda wuyan nusus, ko kuma a lokacin da nassin zai zamanto cewa martani ne gare su, sai su ce a tsaya a doran zahirin ma'anansa. Eh, kuma ai daman bai kauce daga doran zahirin ma'anan nasa ba. Domin in har Annabi sallama za a ce baka dukiya ka karɓa, to min babi aula kuma ya baka shiriya ka karɓa. Da dukiya da shiriya wanne ne a gaba? Shiriya, shiriya ce a gaba. Idan aka ce Annabi sallama ya hana ka dukiya ka haƙura, min babi aula idan ya hana ka sabo ka haƙura. Waɗannan ayoyi duka suna nuna mana kima da daraja da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, sa'annan kuma a wajen halittun Allah subhanahu wata'ala. Allah sai yake cewa wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah domin lalle Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda annabi ya ɗauka ya bashi yayi ƙorafi, ko kuma Annabi sallama ya bashi shari'a ya karɓa, ko ya gan shi yana wani abun sako ya hana shi yake hannuwa. Suratul Hashr. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Suratul Nur. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu, matukar kuka masa da'a da biyayya kun shiryu, ko kuma za ku shiryu. Idan dai har kai da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka masa biyayya, to zaka shiryu. Amma wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin, ba wani aiki ne yake tare da Annabi sallama ba face isarwa mabayyani. Shi dan sako ne mai isar da sako a bayyane, ba saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zai dunkula ya batta haka. In dai sako ne sai yayi bayanin saƙon filla filla. Wannan aya tana nuna maka cewa bin Annabi shari'a ne. Wa in tuti'uhu, matakar kai da'a da biyayya wa Annabi, tahtadu, zaka shiryu. In dai shari'a kake so to ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in bata kake so to kada ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Man yuti'ir rasul, Allah ya ce duk wanda ya da'a da biyayya wa manzo, wannan manzo kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ata'a Allah, haqiqa ya da'a da biyayya ne wa Allah. Kaga Allah ya nuna yi ma Annabi biyayya yi masa biyayya ne. In dai har kai wa Annabi sallama biyayya to kai ma Allah biyayya. Wa man tawalla, wanda kuma ya juya ya ki wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, fama arsalnaka alaihim hafiza. Allah ya ce ka sani ko ku sani ba mun aiko ka ba ne a kansu ka zamanto mai kiyaye ayyukansu. Ka ce wai dole he ka tsaya sun yi daidai, a'a ba ruwanka, kai na kawai isarwa ne. Wa ma ala rasul illa al balagh, abin da ke wuyan Annabi shine isar. In ka ga dama ka ɗauka kai aiki da shi, in ka ga dama ka ƙi. Domin shari'a iri biyu ne, hidaya irshad da kuma hidaya tawfiq. Hidayatu irshad wa hidayatu tawfiq. Hidayatu irshadin shine irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nusantar da kai zuwa ga daidai, Ka yi riko da daidai. Nusantarwa ne kawai nasa, amma kai ka dace ɗin kuma har ka ɗauka, wannan kuma fa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana nuna ma cewa lallai bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Juya baya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama juya baya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka mai wa'azi aikinsa wa'azi, ba zai zo ya tsaya da bulala ya ce dole sai ka karɓa ba. In ya faɗa ya gama nasa, kuma zai samu ladansa cikakke a wajen Allah, matuƙar yayi da ikhlasi, matuƙar ya kiyaye abubuwa guda biyu, yayi da tsarkin niyya, ya kuma yi a irin hikimar da Allah ya ce a yi, shikenan ya riga isar. To waɗannan dalilai ga baki ɗaya idan ka kalle su suna nuna ma cewa lallai baka da wani abun koyi in ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutum yana iya daidai, yana iya kuskure, kuma duk wani abin da mutum zai yi sai ka ƙarana da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya dace sai ka bi, idan ya kauce sai ka bar masa abunsa. In yana daga cikin mujtahidai shi zai samu lada, in ko ɗan dagaji ne ka bar laifi, shi ma kuma ya samu laifi. In ya Allah ya taimake shi ya tuba, shikenan. Minas sunna, dalilai daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna cewa lallai abun koyinmu, abun ɗaukan misalinmu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithin farko, an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljanna, duk al'ummata za su shiga aljanna. Kaji wata magana, duk al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su shiga aljanna, illa man aba, sai wanda yaki. Qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, wa man ya aba, wane ne zai ki? Qala, sai ya ce, man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mini da'a da biyayya zai shiga aljanna, ko ya ma shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba mini hakika ya ki shiga aljanna. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi dole a yi tambaya. Annabi ya ce duk al'ummarsa za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Yanzu a hankali akwai wanda za a ce masa ka shiga aljanna ce a'a? Babu. Abin da yasa suka yi tambayan kenan, domin inda hakan yana yiwuwa ba za su yi tambaya ba. Amma sun san a yanayi salimin yanayi ba yanda za a ce aljanna. Aljannan nan ka ce aljanna, duk wani wanda yake tutiya da tinkahon bin wata aƙida ko kuma addini, to burinsa na ƙarshe shine aljanna. To sai gashi an ce akwai wanda kuma zai ki shiga. Na salama ya amfani da wannan illa man aba majazan, wannan majaz ne. To Annabi sallama sai ya gaya musu yanda ake ki, sai ya ce musu man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mini da'a zai shiga aljanna. Ai wanda ya ma Annabi sallama da'a ta hanyar bin sunnonin Annabi, wanda ya bi sunnar Annabi sallama zai shiga aljanna. Idan kai riko da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mini kuma faqad aba, haqiqa yaki shiga aljanna. Dan haka bin sunnonin Annabi kamar tikiti ne da ka yanka na shiga aljanna. Kin bin sunnonin Annabi kamar ka ki sayan tikitin shiga aljanna ne. Haka mu daure mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce maka Annabi ya ci, ka yi shi kawai gaba gadi, musamman idan har abun ya inganta. Shi yasa da ka sha mamaki wasu abubuwa da suke faruwa, da ka ji abun Annabi ne fa, kuma hadisin ya inganta, amma sai ka ga mutane ba sa son yi, ba sa son yi. Wani sai ya bar maganar Annabin ya koma ya ɗauki maganar wani malamin mazhaba, wanda malamin mazhaban nan akwai mafita da yawa da zaka iya bashi. Daga cikin mafitayyansu da suke da su, ba komai ya sani ba, kuma ba wani malamin mazhaba da ya taɓa ce maka ya san komai, babu shi. Kai ba malamin mazhaba ba, babu sahabin da ya san duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duk hadisan Annabi babu sahabin. Wannan sahabin ya san wasu, wannan wancan sahabin ya san wasu. To malamin mazhaba haka yake, ya san wasu hadisan, wasu bai san su ba. Na biyu, hadisan nan akwai waɗanda suke zama su ƙagi hadisi na ƙarya su jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malaman mazhaban nan daga cikin aikin su shine su yi tankaɗe da rairaya, kada a shigar da irin waɗannan matattun hadisai, gurɓatattun hadisai cikin addinin musulunci. Don haka idan shi ya ga cewa hadisin nan bai inganta ba a irin hanyar da ya zo mai, nan ma kaga mafita ne a gare shi. Wancan hanyar bai san hadisin ba, wannan kuma hadisin bai zo masa ingance ba. To amma ga wanda hadisin ya inganta kuma ya zo masa, kamar ni da kai, wallahi ba mu da wata dama wai mu ce za mu ajiye magana Annabi sallama mu ɗauki son zuciyarmu, sai dai kuma mu ɗauki maganar sallama. Dan shiriyar kenan. Hadisi ɗaya zaka bi na Annabi sallama ya sanadiyan tafiyanka aljanna. Kuma akwai misalai da yawa. To ina ga ce kayi amfani da wasu hadisan, kuma wasu fa umurnin fa da ka samu umurnin fa na wajibi ne, ba wai ma na mustahabbi ne ko sunna ba, a'a, na wajibi ne. Ka ɗau misalai, za ka ji yana cewa ni ma Ahlus sunna ne, amma in ka duba wandonsa a ƙasa yake, ya wuce idon sawu. Za ka ji yana cewa a ai ni ma tafarkin sunna nake bi, wandonsa yana jan ya wuce idon sawunsa, gemunsa yana askewa. Sa'annan wasu ayyuka wanda suka tabbata a sunna Annabi sallama duba yanzu, amma kuma yana ce maka shi ma Ahlus sunna ne. Kuma waɗannan ababe dukkan su in ka duba abu ne wanda cikin sauƙi za ka yi su, ba su da wahala. To bin Annabi sallama shiga aljanna ne, kin bin Annabi sallama kin shiga aljanna ne. Ƙarin mafita ga su malaman mazhaban. Kafin su bar duniya ma sun ce duk abin da suka faɗi ya ci karo da abin da ya inganta daga bakin sallama, a bar nasu. Wasu ma suka ce a yi jifa da nasu jikin katanga, a ɗauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun riga sun baka yawa, sun riga su sun kuɓuta. To hadisin farko kenan, cewa Annabi ya so a ce duk al'ummarsa sun shiga aljanna sai dai wanda ya ki. To Allah kada ya samu a cikin wanda suka ki. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu aidan, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda har yanzu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, da'uni ma taraktukum, innama halaka man kana qablakum bisu'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa da'uni ma taraktukum, ku ƙyale ni akan abin da na barku. Idan na gaya muku abu, to kada ku ce za ku yi ta tambaya ta, ku ƙyale ni haka, ku bar abun a yanda yake. Inna ma halaka man kana qablakum, iyaka abin da ya halakar da wanda suka zo gabaninku ba sun halaka ba ne face bi su'alihim, face ta sanadiyan yawan tambayoyinsu, yawan tambayoyi. To kaza fa, to kaza fa. Yanzu ka duba irin tambayoyin da Yahudawa suka yi ma Annabi Musa alaihi salam. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya ma launuha innal baqa shaba alaina. Duk wannan tambayoyin, me ya kai ka wannan tambayoyin? Yanka saniya kawai, kama saniya ka yanka. A lokacin da ka yanka ne sai shi wanda ya ce a yanka ya ce ba irin ta bai, ka ce to wacce wacce? A nan ne za ka yi tambaya. Amma ya ce yanka saniya kawai, sai ka yanka saniya kawai. To ba a so ka zama mai yawan tambayoyi, musamman idan abu ya fito ma fili. Idan abu bai fito ma fili ba, yana da kyau ka yi tambaya. Annabi sallama ke cewa yawan tambayoyinsu wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma idan sun yi tambayan annabawan sun ba su amsa, sai su sa'a ma annabawan kuma. Annabi sallama ya ce kayi kaza shiriya ne, sai kuma mutum ya ki.
Ga yawan tambaya, ga kin bin abin da Annabi sallama ya karantar. Wannan shi ya halakar da wanda suka zo gabaninmu, kuma wannan abin shi zai halakar da wannan al'umma, ta yadda za mu zamanto masu yawan tambaya, mu zamanto ko masu ƙin bin abin da aka ba mu amsa na tambayoyinmu, aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa idza nahaytukum an shay'in, Annabi ya ce idan na hane ku akan komai, an shay'in nakira tufidul umum, duk wani abu komin kashin sa, ko kuma ka ce yana nuna karanta ko gamewa ko karanta, komin kashin abun, Annabi ya ce idan na hane ka daga barinsa, fajtanibuhu, ka nisance shi kawai, ka huta ma kanka. Nabi ya ce maka hoto ba kyau, ka bar shi kawai, bai da amfani. Da ka fahimci rashin amfaninsa shine ina hoton annabin to? Rashin amfaninsa kenan, domin babu hoton da zai fi burge ka, zai fi maka amfani kamar na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina nasa? Ina na sahabbansa? Babu. Kenan bai da amfani. Wa idza amartukum bi amrin, ya ce amma idan na umurce ku da wani al'amari, fa'tu minhum mastata'tum, ku zo masa iya iyawanku. Mastata'tum, iya iyawanka. Bi ma'ana idan zaka sa ƙarfi 10, to ka sa 10, kada ka sa 5. In ka sa 5 a wajen 10 ba istita'a ba ne. Ana so ka yi iya iyawanka, ka zo ma abun, ka aikata abun. Wannan hadisi yake nuna maka cewa lallai idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi abu, to ka tsaya inda ya tsaya kawai. Kada ka rage, kada ka ƙara, kada ka wuce gona da iri, kada ka gaza zuwa inda Annabi sallama ya je. Domin hakan shi halakar da wasu ƙungiyoyi, wasu sun halaka ne sakamakon wuce gona da iri, wasu kuma fa sun halaka sakamakon gazawa kaiwa inda ake so su kai. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah ya ce saboda haka mu yasa muka sa al'ummar sallallahu ta zuwanto al'umma ce a tsakiya. Su ba sa wuce gona da iri, ba sa gaza kaiwa. Wannan babi kenan da malam ya gaya mana cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine abin koyin mu, shine abin misalin mu. Matuƙar rabauta muke nema mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi bai yi ba mu haƙura da shi duk kyansa. Abin da Annabi ya yi mu yi riƙo da shi, ko da a gurin muna ganin cewa akwai wani abin da ya fi shi a zahiri, in kaga haka to a haƙiƙa ba haka ba ne. A haƙiƙa wannan abin shine yafi na annabin ne. Domin shaiɗan zai zo ya ƙawata maka ababe, ya ce ma kaza ɗin nan ai kaza ne. Ya zo maka da bid'a ta mauludi ya ce maka son annabi ne. Kaga in ya zo maka da bid'ar maulud ya ce maka son annabi ne, to kenan ba a so annabi a baya ba. Yaushe aka fara maulud? Daga baya. To ƴan farko kenan ba su so annabi ba. In sun so annabi to su me yasa ba su yi ba? To babu wata shari'a banda shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shari'an sahabbansa wanda ya ce su ma sunnarsu sunnarsa ce. Banda su, duk wani wanda zai zo ma da abu, ka ɗaga ido ka kalla, ka yi muƙaranarsa da shari'a, aya da hadisi. In ya dace ka ɗauka, in bai dace ba ka bashi. Sai nukɗa ta gaba ta 141. Malam ya ce, Uminu bi annana na'malu bil kitabi was sunnati ala fahmi salafi salih, wala nabtadi'u ra'ayan aw fahman mukhalifan lis-salafi, bal nasiru ala ma saru alayhi wa natruku ma taraku wa nattabi'u atharahum fil ma'ruf. Yake cewa uminu bi annana na'malu bil kitabi was sunna, na yi imani inji malam cewa lalle muna aiki ne da alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi, ala fahmi salafi salih, a bisa fahimtar magabatan ƙwarai. Na ce salafu salih, su waye salafu salih? Man hum salafu salih?
As-sahabatu wattabi'una wa tabi'ihim bi ihsanin. Is that haka ne? As-sahabatu, at-tabi'una, tabi'ihim ko ko atba'u at-tabi'in bi ihsan. Wannan su ne an ce magabata, tare da cewa wasu na ganin ko da wanda zai zo daga baya, in dai zai bi tafarkin su, shi ma za a ce masa, in dai har ya riga ya gabace ka, a ce masa magabaci. Amma waɗannan su ne asalin magabata. In an ce magabata, waɗannan su ake nufi: sahabbai, tabi'ai da wanda suka biyo bayan tabi'ai. Sahabbai su ne wanda suka gane sallama ko kuma suka yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka yi imani da shi, suka mutu akan imaninsu. Tabi'ai su ne wanda ba su ga Annabi ba, amma sun yi rayuwa da wanda suka ga Annabi sallama, kuma suka tafi akan tafarkinsu ba tare da sun sauya ba. Atba'u tabi'ina su ne waɗanda suka ga waɗanda suka ga sahabban Annabi sallama, kuma su ma ba su sauya ba, suka kyautata akan abin da suka bari. Me yasa aka ce waɗannan? Ba zai ga mana me yasa aka ce waɗannan su ne salafus salih? Li'annahum hum qurun al-mufaddala, su ne alƙarnan nan wanda suke masu falala, aka fifita su akan sauran. Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. To, malam ya ce a bisa fahimtar magabatan ƙwarai, wala nabtadi'u ra'ayan aw fahman, ba za mu kirkiri wani ra'ayi ko fahimta ba, mukhalifan lissalafi, wanda zai saba magabata. In dai ra'ayi ne ko fahimta ce da za ta saba magabata, malam ya ce ba za mu kirkire ta ba. Bal nasiru ala ma saru alai, iyaka za mu tafi ne akan irin abin da suka tafi akai. Wa natruku ma taraku, mu bar abin da suka bari. Wa nattabi'u atharahum fil ma'ruf, mu kuma bi tafarkin su, sawayen su, guraben su bisa kyautatawa. Wannan shine abin da ya zama wajibi ga duk wanda yake bin tafarkin Ahlus sunna wal jama'a, yayi aiki da Qur'ani da hadisi bisa fahimtar magabatan ƙwarai. Kada ya kirkiri wani ra'ayi ko fahimta wanda zai saba magabatan nan na ƙwarai, ya tafi akan abin da magabata suka tafi, ya bar abin da suka bari, ya zamanto tafarkin su shine abin koyinsa, inda suka daga kafa nan zai saka. Wannan shine mabiyin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ad-dalilu ala dhalik, dalili akan haka, min alkitabi, daga alqur'ani, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Suratul Nisa. Allah yake cewa mai yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta zo masa, ta bayyana masa. Min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana masa. Domin Allah baya azaba sai in ya hujja ta cimma. To bayan shari'a, bayan hujja ta cin masa, sai kuma wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai bi wani tafarki wanda ba na mu'minai ba, ba na Ahlus sunna wal jama'a ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibanta masa abin da ya jibanta, hanyar da ya ɗauka za mu bashi akan hanyar. Wa nuslihi jahannam, za ko mu shigar da shi wutar jahannama, wal iyad billah. Wa sa'at masira, lallai makoma ta yi muni. Wannan aya tana gaya ma cewa saba wa manzon Allah wuta ne direct. Saba wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama bayan shari'a ta zo maka a fili, to wallahi kai dan wuta ne. Kuma yake nuna ma cewa idan dai har aka ce maka wani yana tafiya akan alkitabu was sunna a bisa fahimtar magabata, to wannan mutumin mumini ne, mumini ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar. Don haka saba ma Wanda suke tafiya akan tafarki na magabata muminan ƙwarai, to wannan kamar ka lamunce ma kanka tafiya wutan jahannama ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah ya ce kuma duk wanda jahannama ta zamto makoma a gare shi, to makomarsa ta yi muni. Allah ya raba mu da wuta. Allah ya sake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. سورة التوبة. الله yake cewa wa mai as-sabiquna al-awwaluna, kaga magabatan nan wanda suka yi rigaye na shiga musulunci na farko a lokacin farko, min al-muhajirin wal ansari, na wanda suka yi hijira da wanda suka yi taimakekeniya, bi ma'ana wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina da wanda kuma suka taimaki waɗannan wanda suka yi hijiran, su ne mutanen Madina. Wannan mutane guda biyu suna a sahun farko na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma tambayar da za mu yi, da su da ashabu Badrin, su waye a gaba? Da wanda suka yi hijira da wanda suka yi yaƙin Badar, su waye a gaba? Ban gane da su ne ba. Kenan kana so ka ce babu wani mutumin Madina a cikin wanda suka yi yaƙin Badar? To ai shi bai hijira ba. Ko ya hijira? Ha, ban gane haɗa su ba. Muna magana zuwa kan hijira da kuma halattan filin Badar. Ha? To mun ba da assignment. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu husna. To ina jin ka kawo ayan. Eh. Wanda suka haɗa guda biyu, mu yanzu muna so a ware mana ne. Shin wanda suka samu kansu a filin Badar su ne suka fi kowa falla a cikin sahabbai, ko wanda suka yi hijira? Ba wai ina wanda suka yi hijira nake magana, ba wai wanda suka yi, ba wai hadda mataimaka ba, wanda suka yi hijira. Wanda suke filin Badar su suka fi daraja, ɗaukakan falala, ko kuma wanda suka yi hijira? Yin hijira yafi falala, ko kuma samun kai a filin Badar yafi falala?
Badar ya fi falala. Sabida an ba su aljanna da farko. Kuma an ce su yi abin da ba su ke so su. Wanda a zamanin Umar, Allah ya kara masa yarda, ya so ya yi hukunci ma wani wanda ya halarci yaƙin Badar. Ya ka ce masa ai ya halarci Badar.
Amma ka ji wannan ayan da makaranto, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Wancan aljanna aka ba su, wannan kuma yarda ne. Bari in tambaye ka, da yarda da aljanna wanne yake, wanne ne a gaba? Na da yarda da a ce Allah ya yarda da kai, a ce an baka aljanna. Kina akwai bambanci? Akwai bambanci? Da baka aljanna ba yarda da kai ba ne? Na da baka aljanna ba yarda da kai ba? Alaikum salam, Sheikh. Abin da sa muka shigo shi, na ga wasu kamar suna giggiɗa wani, amma ga duk an farka. Eh, duk da haka dai yana matsayin assignment. Na. Abin da yasa wanda suka fita filin Badar sun fi falala. Akwai wanda suka hijira, a cikin wanda suka hijira akwai wanda ba su yi hijira don Allah ba ne. Eh, muna maganan waɗannan almuhajirun, duk wanda kaji Allah ya ce masa yayi hijira, To dan Allah yi. A ko wanda sun hijira ko ba su je Badar ba. Akwai wanda sun hijira amma ba su je Badar ba. Ko babu? A ba misalin mutum ɗaya kawai. Sai da na Uthmanu. Ya je? To, mu ci gaba da karatu. Wannan lokacin da aka zo ana hiwar ne, Khawarij suna magana cewa ai kaza bai je ba. To shine ake ba su amsa cewa eh bai je ba, amma kuma ga dalili. Eh, ga dalilin da yasa bai je ba. To, wannan hadisi mun fa bari a samin fa. Saboda karatun a kusa kusa ne, in ka shiga duk littafin aqidan nan duk suna kawo wannan. Ga wanda suke fala daga suwa ne sai suwa ne sai suwa ne. To, in aka yi wannan abun lama lokaci akan dan samu iskali, amma dai mun bar shi a samin, in Allah ya raya mu za mu abun nan. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Ya nuna cewa mutanen Badar su ne na farko. Mun ba da assignment a zo mana da dalili. Mun ba da assignment a zo mana da dalili. Allah subhanahu wataala yake cewa magabata wanda suke na farko da suka yi hijira da kuma wanda suka taimaki wanda suka yi hijira, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da ma wanda suka biyo bayan waɗannan bangarori guda biyu da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Wannan shaidar Allah ne ya ba da ita, kuma ba wata aya da ta goge ta. Da haka duk muhajiruna duk ansaru yan aljanna ne bisa dalilin wannan aya. Kenan ka yi cewa duk sahabban Annabi sallama yan aljanna ne, tunda an Allah ya yarda da su ka aljanna za su tafi. Wa adda lahum jannatin, sai ya ce ya musu tanadin aljanna, tajri tahtaha al-anharu, wanda ƙarƙashin aljannan ƙorame suke gudana, akwai ruwa da ke gudana a ƙarƙashin wannan aljanna. Khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin aljannan har abada. Sai ka ji har abada. Abada shine abin da bashi da me kashi. Zalikal fawzul azim, wannan shine fa rabauta mai girma, a ce sakamakonka ya zamanto aljanna kuma zaka dawwama a cikin aljanna. Wannan ba abin da ya kai shi girma. Allah ya ba mu aljanna. Allah ya bi sahabbai. Wannan aya kadai ta isa zamanto dalili da take nuna cewa lallai sahabban annabi adalai ne, domin Allah ya musu me shaida da cewa zai ya musu tanadin aljanna kuma za su dawwama a ciki, kuma san da ya kira bangarori guda biyun, da almuhajirun da al'ansar. In sai dai kawo wata aya da tace da ta kirgo tace iya muhajirun su ne wane wane, ansaru su ne wane wane. Ma in ba haka ba, sabon annabi sallama dukkan sun shiga. Min sunna, dalili daga sunna. An Abdullahi radiyallahu an, an karbo daga Abdullahi, Allah ya kara masa yadda. Yawanci in ka ji an ce Abdullahi akai shiru, ake nufi? Abdullahi dan Mas'ud. Qala, yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin karni su ne alƙarni na, sai wanda suka biyo su, sai kuma wanda suka biyo su. Akwai cikon hadithin, amma a nan malam ya tsaya. Muttafaqun alai. Da haka mafi alkhairin al'umma, mafi alkhairin mutane su ne mutanen da suka yi rayuwa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi kenan. Sai wanda suka biyo bayan su tabi'ai, sai wanda suka biyo bayan su atba'u tabi'in. Wa an Najih al-Irbad bin Sariya, an karbo daga Najih al-Irbad bin Sariya kale yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, usikum bi taqwallah, ina muku wasici da kare dokokin Allah, was-sam'i wat-ta'a, da kuma ji da bi.
Wa in abdan habashiyan, ko da kuwa bawa ne ba habashi. Annabi ya ce lallai ina muku wasiya, ina muku wasici da ku kasance daga cikin masu kare dokokin Allah, sa'an nan kuma ku zamanto masu jin magana, masu kuma bin umarni. Wa in abdan habashiyan, ko da kuma bawa ne ba habashi. Me Annabi sallama yake nufi kenan? Ko da bawa ne ba habashi kenan, ko da bawa ne ba habashi ya zamanto shugaba, ya zamanto khalifa, ko kuma yaya? Kai, ba zai zama haka ba. Ko da bakin fata ne ba habashi. Malamai suka ce Annabi sallama ya tabbatar cewa al'a'immatu min Quraish, jagororin nan daga Quraish ne. Da haka ba abin da ake nufi su ne wai ya zamanto khalifa ba, a'a, sai dai in khalifan ya ɗan naɗa shi a matsayin gwamna ko wani, to wannan za a bi shi, amma ba wai shi ya zamanto shugaba ba. Ban san ko an fahimta ba. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di, Annabi sallama ya ce lalle yanda lamarin yake, duk wanda zai rayu daga cikin ku bayana, yana maka cewa Annabi sallama akwai ran da zai tafi bayana, fa sayara ikhtilafan kathira, da sanu zai ga saɓani mai yawa. Fa alaikum bi sunnati, a lokacin da saɓani mai yawa ya yawaita, na umurce ku da bin sunnata wa sunnatul khulafa, da kuma bin sunnan khalifofin nan al-mahdiyyin ar-rashidin, wanda suke masu shirye zuwa, shiryayyu ko masu shirye zuwa. Tamassaku biha, ku yi fariko da wannan sunnar, wa addu alaiha bin nawajid, ku kama ta da turamenku, haƙwaranku turame, ku riƙe sunnan nan gam. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina hana ku daga barin bin fararrun abubuwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, domin lallai duk wani fararren abu bid'a ne. Wa kulla bid'atin dalalah, kuma duk wata bid'a bata ce. Wannan hadisi wallahi yana daga cikin hadisai da suke tsoratarwa daga barin bid'a. Bid'a mummunan abu ne, saboda bata bid'a, komin kashin bid'a akwai bata ce. Da haka nan sallama ne ya tabbatar maka da cewa ka sa tsoron Allah a matakin farko, kiyaye dokokin Allah, sa'an nan ka zamanto mai jin umarnin da shugaba wanda yake can tafarkin musulunci ya maka, kuma mai masa da'a a lokacin da ya baka umarni. Kuma wannan koda a ce baki ne ba balarabe ba, matuƙar ba shine overall ba, ba matsayin khalifanci ba. Annabi ya ce saboda zamani zai zo bayan shuɗewansa za a samu saɓani mai tarin yawa. A lokacin da saɓani ya yawaita, Annabi ya ce to ka tsaya akan sunnata da sunnan khalifofina wanda suke shiryayyu ko masu shiryazwa. Sunna Annabi a fili take, matuƙar sunna ta inganta, hadisi daga bakin Annabi sallama, imma maganarsa, imma aikinsa, imma tabbatarwansa, ko siffansa na ɗabi'a ko na halitta, wannan duk sun nuna sallama ne. To ka riƙe su, su ne tsira gare ka. Kada ka yadda ka ɗauki wani lamari da yake akwai bid'a a ciki, domin duk bid'a ɓata ce. In ka ji malamai magabata suna maganan bid'a kyakkyawa, me suke nufi? Suna nufin bid'a lughawiyya ce, ba bid'a shar'iyya ba. Kamar yin maganar Sayyidina Umar, ni'matul bid'a hadhi, madalla da wannan bid'ar. Haka kamar yana cewa madalla da bid'a, ba yana nufin bid'a a cikin shari'a ba, yana nufin bid'a a ɓangaren yare. Saboda abin da aka yin ya ce kira abun bid'a, ai ba bid'a ba ne, ai an yi abun. Me ne ya kira shi bid'a? Sallah ne na dare, kuma dama ana yi. Annabi sallama karan kansa ya ja su sallah, ya ja su ma hadda sahabbai, kai Annabi sallama ma hadda iyalansa sun fito sun yi sallah.
Kuma a cikin jam'i, kuma da daddare. Ana yin sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi tsakan dare ne? Ai. Na'am. Allah ya raba mu da bid'a. Haka in ka kala lami sunna baka samu ta annabi ba, to ka duba in akwai cikin khalifofin nan wanda ya tabbatar da wata sunna sai ka ɗauka. Kuma in an ce ma sunna ne, ka riƙe ta da turamenka gam, kada ka duka bi fararrun abubuwa. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ya fidda wannan hadisi. Ina sauran lokaci? 10. Dai babin bai da tsawo, bari mu shiga. Nukta ta 142, uminu bi tarki mujalasati ahli al-bid'i wal ahwa'i illa bi daruratin wala nujadiluhum illa billati hiya ahsan. Malai yake cewa uminu bi tarki mujalasati ahli al-bid'a, na yi imani cewa lallai barin zama da 'yan bid'a wannan shari'a ce, ba a zama da ɗan bid'a, wal ahwa da ma'abuta son zuciya, illa bi darura, sai dai kawai in ababin darura. An san darura ai ko? Ma hiya darura? Me ake nufi da darura? Na? Abinda ya zama ba makawa dole sai mutum ya yi shi ko? Kuma wasu ka ce zai kai ma halama a rasa rai a wasu lokuta, ko a rasa lafiya a wasu lokuta, to wannan shi ake ce mai darura. To duk da haka ba kawai ala itlaqiha ba, a tuqaddaru bi qadariha, za a yi ta ne gurgurdan buƙata, ita ma darurar. In ta wuce buƙata to ta shiga babin haramci kuma har yanzu ta sake koma gidan jiya. Malam ya ce lallai na yi imani dole ka bar zama da 'yan bid'a sai a babin darura. Wala nujadiluhum illa billati hiya ahsan, ba kuma za mu yi ma jayayya da su, mu yi muƙabala da su ba sai a babi tafarki mafi kyau, wanda sai wannan hanyar ita ce tafi zama daidai kafin nan. In ba wai lalle yin muƙabala tattauna da su shi fi zama daidai ba, to wannan ma ba za a yi ba, ba da a zauna da su ba, ba kuma za a tattauna da su ba. Wannan ita ce sunna. Da kada ka ga wani malami wata rana ya zo ya ce maka shi ba dai muƙabala da wani ɗan bid'a ba, ka zo ka ce a wannan ayar ban malami ne, ba haka ba ne. A wannan haka tafarkin Ahlus sunna ba ta ma lokaci ne kawai zai. Sai in abin an fahimci cewa akwai yiwuwar wasu za su iya fahimta ko da shi bai fahimta ba, to wannan sai a zauna da shi. Ma misali dan bid'an da ka san ya fi ka ilimi, kada ma ka fara ma zama da shi, ba ma wanda kai kallafa maka, saboda ya sa maka shubuha kai karan kanka ma, wanda suke bin kan ma a sa musu shubuha, kaga an sake samun matsala. Ala ayi hal dai dole mu zama muna karatu, dole mu tashi mu yi karatu. Karatu wajibi ne a wannan lokacin, karatu wajibi ne. Idan Allah ya baka dama kana zuwa ka ɗauki littafi ka je ka samu malami, to ya gama maka baiwa. Duk da wannan hadisi ana cewa mai rauni ne, amma idza marartum bi majalisi dhikri farta'u, idan kun zo wuce majalisi na ilimi ku tsaya ku yi kiwo. Ana so ka tsaya ka kwashi ilimi. Idan baka samu lokaci ka duba wasu lokuta, ka samu wani a anguwanku ko a gidanku wanda zai dinga ƙara ma karatu, yana ƙara ma karatu. Amma zama haka kawai lokaci ya wuce, ba wannan lokacin yanzu sam babu. Ko ba za ka fahimci ma cewa ma kana buƙatan karatu ba sai ka fara, sai ka fara gashi daman baka san komai ba, sai ka fara tausayin karan kanka. To kuma sai ka ji to kai ma kenan ko balantana wanda kuma bai kai ka ba, abin ba ku ya tsari. Wallahi sai ka fara ka je ka ga yanda abu yake da zurfi, sai ka ce to ashe ma daman kai akwai matsala. To in da ka yi jayayya da su ya zamanto bisa ga abin da yake mafi kyau. Ad-dalilu ala dhalik, dalili akan haka shine min alkitab, daga alqur'ani, qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Suratul Nahl.
Allah yake cewa ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi. Wannan abubuwa guda biyu dole sai ka ɗabbaka su. Umurni ne na Allah, bil hikmati, sai ka sa hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma kyakkyawan wa'azi. Me hikima? Menene kyakkyawan wa'azi? Shine a samu ra'atul hali. Ko wanda da ka kira shi nan dole sai ka kalli mustawansa na ilimi, yaya matsayinsa ilimi yake, wani irin environment yake rayuwa. Wani in ka je dole aya da ka fara kawo masa, wani kuma ka je kawai misali da ka fara kawo masa. Halabiri in ka kawo aya ma bai ma dai san me kake faɗa ba, ba shi misali da irin waƙi inda yake ciki. Wani in ka je da ka masa da zafi, wani kuma ka jefa dole sassauci da rarrashi zaka masa. To dole sai an samu mura'ad na wannan yanayi da ilimi, wanda yanda aka kira mai ilimi ba haka aka kira wanda bashi da ilimi ba. Dole sai ka kiyaye wannan. To sai an samu hikima, sai an samu kyakkyawan wa'azi. Hikima shine ka zamanto ka faɗi gaskiya, kada ka yi ƙarya. Ka faɗi abu yanda ya dace, a yanda yake, ka kuma kyautata shi, ka ajiye shi a mazauninsa. Kyakkyawan wa'azi ya zamanto ka sa lafuzza masu kyau masu daɗi a lokacin da za ka kira mutum. Ka girmama shi, ka ba shi matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi. Kada ka zo da ka kira mutum kuma kana ƙasƙanta shi, kana nuna cewa shi bai kai ba. In babba ne, mai shekaru ne, ba shi girmansa a shekaru. In mai ilimi ne, ba shi matsayinsa a ilimi. In mai kuɗi ne, ba shi matsayinsa ta ɓangaren masu kuɗi. Dole sai ka kiyaye waɗannan ababe. Ba za ka zo kai kuɗin goro ba. In kai kuɗin goro ba a samu kyakkyawan wa'azi ko hikima ba. Wajadilhum billati hi ahsan, ka kuma yi jayayya da su, ka tattauna da su da abin da yake mafi kyau. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, domin Ubangijinka shi yafi sanin wanda ya bace daga barin tafarkinsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi ne fi sani game da wanda suke kan shiriya. Wannan aya tana nuna mana cewa lallai in tattaunawa ba ta zamanto dole ba, to ba a tattaunawa da wanda yake ɗan bid'a ko wanda aka samu saɓanin addini da shi. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya, kada ku tattauna da wanda aka ba su littafi, illa billati hi ahsan, sai ga tafarki mafi kyau, abin da yafi zama mafi kyau, illa alladhina zalamu minhum, sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su. Wannan kan bayan tattauna da su ba, kawai a ja a fafata, a yi yaƙi in sun kira yaƙi. Don wanda zai ce maka a su tsakaninsu da musulmi kawai faɗa ne, to in suka faɗa, in suka nemi haka a gwabza, kada a ji tsoron su. Amma wanda ba haka ba, to a matakin farko za a yi ta wa'azi ne kawai, a yi ta wa'azi. Ba za a je matakin muƙabala ba sai in abin ya zama shine yafi zama daidai, illa billati hi ahsan, sai abin ya zamanto shi yafi zama mafi cancanta. Wanda kuma za ta tauna su ba, illa allazina zalamu minhum, sai wanda suka yi zalunci daga cikin Ahlul kitabi. Sai Allah ya baka misalin wanne ne ahsan din, sai ya ce maka wa qulu amanna. To wanda aka ga za a tattauna da su din ana kyauta mu zato, to ku sahabbai wa qulu, sai ku ce musu amanna, mu ai mun yi imani, billazi unzila ilaina, da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku na Attaura da Injila. Kaga wannan ake kyawun wa'azi ne. Misali, ka zo zaka zauna da Kirista, sai ka ce ni na yi imani da Alƙur'ani na, kuma na yi imani da abin da aka saukar ma annabinka Annabi Isa, da abin da aka saukar ma Annabi Musa alaihi salam, to na yi imani da shi. Shi ai ba zai iya faɗa haka ba, ko zai iya? Zai iya buɗan baki ce ni ma na yi imani da abin da aka sauka Annabi Muhammad sallama? Ba zai iya ba. Ka kai kan cewa kyakkyawan wa'azi Ka yi mai kyakkyawan wa'azi, saboda shi kai ko a yanzu ka da shi, ka faɗi abin da shi ko kuɗi aka bashi ba zai iya ba, sai dai wanda Allah ya so shi shirya. Ka yi imani da abin da aka saukar da sallama Qur'ani, da abin da aka saukar ma Annabi Isa, da abin da aka saukar ma Annabi Musa alaihi assalam. Allah ya ci gaba da cewa wa ilahuna wa ilahukum wahidun, Allahnmu da Allahnku guda ne. Abin bautanmu da abin bautanku abin bauta ɗaya ne, wanda dai shi ya saukar da wannan littafin shine abin bautan ai, ko ba haka ba ne? Yawa. Wa ya saukar da littafi? Allah. Annabi Isa an saukar masa da wahayi? Eh. Wa ya saukar masa? Allah ko? Eh. To wannan Allahn ai Allahnmu ne kuma Allahnku ne. Amma Annabi Isa ai shi bai saukar da wahayi ba, kenan bai zama Allah ba. Wanda ya saukar da wahayi shine Allah. To wanda ya saukar da wahayi nan shine Allahnmu kuma shine Allahnku, duk mun yi mun yadda mu. Ko ma ku ce kun yadda da shi Allah wannan shi kadai wanda ya saukar da wahayin. Kaga yadda magana ta riga ta kare. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma gare shi muke miƙa wuya. Wannan Allah shine muke miƙa wuya gare shi, muka yi imani da shi. Wannan dalili kenan a Qur'ani da ya nuna cewa ba a tattaunawa da mutumin da ake da saɓanin fahimta da shi, musamman wanda ake da bambancin addini ko kuma saɓanin abin na aƙida, in ba ya zama dole hakan cewa shi yafi zama daidai ba. Minas sunna an Abi Umama radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Umama ta Allah ya kara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ana za'imun bi baitin fi rabadil janna. Annabi ya ce ni ne mai lamuni, na lamunce bi baitin wani gida, bi rabadil janna, wanda yake ƙasan aljanna ko kuma wanda yake gefen aljanna. Annabi sallama ya ce na lamunce ma mutum wani gida daga cikin benaye wanda suke ƙasan aljanna ko kuma suke gefen aljanna. Wani mutum kenan annabi ya masa wannan lamuni? Liman tarakal mira'a, ga mutumin da ya bar jayayya, wa in kana muhiqqan, ko da kuwa gaskiya na tare da shi. Kana da gaskiya sai ka fahimci cewa in an zo tattaunawan jayayya kawai za a yi, musu za a yi, sai ka ce ba zan yi ba. Wannan yana cewa ka tsoro ka ji, yana cewa baka da abin faɗa ne. Me yasa baka yi ba? Saboda jayayya. Kaga kenan ba billatihi ahsan ba ne. Amma abin da za a tattauna ne alƙawari cewa in gaskiya ta bayyana daga bakinka zan karɓa, kai ma haka, to wannan billatihi ahsan. Da haka koda ka cancanta ka tattauna, matakar ka fahimci cewa babu fa'ida, to sai ka bari. To annabi ya ce shi ne zai maka, ya maka lamuni a wajen Allah na wata aljanna za ka shige ta wacce take gefen aljanna ko ƙasan aljanna. Mutum na farko. Wa bi baitin, annabi ya ce na sake yin lamuni da wani gida fi wasatil janna, wanda shi kuma yana tsakiyan aljanna ne. Liman tarakal kadhiba, shine ga mutumin da ya bar ƙarya. Wallahi alazim, ƙarya fitina ce. Kada ka yadda ka waye gari a ce kai maƙaryaci. Yana daga cikin abin da malaminmu mu'assis na wannan guri wallahi aka mai shaida da yawa. Ko ka zo ka ce yana da zafi, ko ka ce mu'amalansa waye, amma dai ba maƙaryaci ba ne. Ba dai maƙaryaci ba ne. In dai zai gaya ma abu, zai gaya ma ne bisa abin da yake da shi na fact a hannunsa, abin da ya imani da shi. Ba kuma ce ma aka ake wayo ba zai yi kuskure ba. Zai yi kuskure a matsayin sa na Adam, amma wai da gangan ƙarya fa ita ce ka zo ka faɗi abin da ba haka ba kuma ka san ba haka ba ne. To shi an mai wannan shaidan. Ba mu san baya ba kafin ya zama malami, wannan ba mu sani ba, amma lokacin da ya fara harkan karantarwa har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, sai dai in ya faɗi abu a matsayinsa na ɗan adam, a samu hala ya ce kaza Wani lokaci kuma ya zo ya ce a'a, bai ce kaza ba. Wannan kuma kowa yana samun haka. Ba wanda bai samu. Annabi sallama babban misali. A ba misali. A ba misali. Ya ce kuma ya ce a shi bai ce ba, ko kuma ya ce a shi bai ba. Ɗan adam ne. Na'am.
Sallar la'asar.
Ɗaya daga cikin salloli da ya yi, ya ce aka tambaye shi shin an rage sa'al sallah ne ko kuma mantuwa, ya ce babu ɗaya daga ciki. Kaga ya kore bayan tabbas akwai ɗayan, amma ya ce babu. Lokacin da aka mai sihiri, ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin matansa, fito a ce ya shiga, ce bai shiga ba, ya kore bayan kuma ya shiga. Ɗan adam yana samun irin wannan, amma duk wannan bisa ganganci yayi? Ba bisa ganganci ba ne. To muna faɗin wai abin da bisa ganganci, da gangan ya san ƙarya ne faɗa, yana maka yana wahala a iya abin da muka sani. Ko yawa. Don haka mutum ya bar ƙarya, musamman da'iya. In kana da'iya kana ƙarya, ba ƙaramin mutuncin kake zubarwa ba. Ka faɗi gaskiya kawai, duk abin da zai faru ya faru. Ba da ka faɗi ƙarya ce ma kai maras kunya ne, ya fi maka sauƙi da kan ka yi ƙarya a ce wane ai yana girmama mutane. A'a, wane kawai maƙaryaci ne. Wallahi malam wane ya faɗi ba daidai ba, maganan gaskiya kenan. Amma ka zo kana tuwon sakayawa, babu. Wa in kana mazihan, ƙaryan nan kuma koda a lokacin wasa ne, koda a lokacin zolaya ce, kada ka yadda kai ƙarya, in ji annabi. To idan har kana daurewa kana faɗin gaskiya, koda lokacin da ake raha da wasa ne, baka ƙarya, to tabbas kana da gidan aljanna a tsakiyar aljanna. Za a dinga kai ma ziyara, za a ganka. Annabi sallama yake cewa wa bi baitin, sa'an nan na yi lamuni na wani gida fi a'lal janna, a can saman aljanna, madaukakiyar guri a aljanna, liman hassana khuluqa, amma wannan ga wanda me ya kyautata ɗabi'unsa. Kai ka ji kenan fa, kyakkyawan kyautata ɗabi'a ta fi waɗancan guda biyun, ko ba ka ba ne? Saboda me? Ai duk ta ƙunshe su. Dalilin kenan, kyauta ɗabi'a duk ta ƙunshi guda biyun nan. Kyauta, in kana da kyawawan ɗabi'a, ba za ka tsaya kana ta musu a samu ƙarya, ana samun cin mutunci da ƙazafi da sharri ma mutane ba. Domin a lokacin da aka yi musu, da aka yi irin wannan ababe, ka zo ka yi sharri da ƙazafi da ƙage ma mutum a lokacin tattaunawa. Sa'an nan in kana da kyawawan ɗabi'u, ba za ka zo kana ƙarya ba. Kullum za ka dinga faɗin gaskiya ne kawai. To shi yasa wannan ya zamanto ya game duka, sai aka ce kana da gida a sama, a can sama, saman aljanna. Na salama ya ce shi zai maka lamuni. Kuma annabi sallama in ya zo zai lamuni a gaban Allah, Allah zai ce bai yarda da lamuninsa ba ne? Kai ne in da ka je kai lamunin bashi ma wani, kai ma sai an bincike ko kai waye. Amma banda annabi, annabi sananne ne a fadan Allah subhanahu wataala. Shi bai buƙatan wani ta'arifi. In yayi lamuni kawai Allah zai bayar. In annabi ya ce a baka, Allah zai baka. Baka san yi ma annabi salati ma yana sa ka samu, ballantana annabin da kansa ya je ce a baka. Wani ya zo ya ce, ya annabi sallama, zan saka ɗaya bisa ukun addu'o'i na ya zamanto salati a gare ka. Ya ce ka kyauta, amma da ya fi haka, da ka ƙara. Ya ce dan sa ya zama rabi. Ya ce ka kyauta, amma da ƙara. Ya ce zan me da ma addu'a ta da nake yi gabaki ɗaya salati. Ya ce to inda da ka yi haka, da duk buƙatunka sai sun biya. Wallahi da ka zo baka ce ya Allah ban ilimi ba, ya Allah ban lafiya ba, ya Allah ban kuɗi ba, kawai kai ta salati wa annabi tsawon lokacin da kake yi, ya kake addu'a, ka tashi ka tafi, duk abin da kake nema wannan Allah zai baka. Yaƙini ko ake nema, wallahi alazim Allah zai baka. Kuma ka gwada. Rashin lafiya ta dame ka, je asibitin kai waye, kawai kai salati ma annabi, ka kai ta yi, ka sha mamaki. Amma ba sai kana da yaƙini, saboda ai salati ma annabi da addu'a ai duka ibada ne. To ibada kuma ana yin sa da yaƙini, ba a yin ibada da zato. Kwanan ibada da zato? Ba a yin ibada da zato. Wa alaikum salam. Ai malam ba kai kaɗai ba, gwadawa kan ma nawa na ƙasa ya shiga idanka. Na'am, na'am.
Na'am. Ai an magana Annabi sallama. Wannan addu'an kamar da ka faɗa, Annabi sallama ya ce duk wata gaba da take ciwo a jikinka sai ka dafa ka shafa gurin sau bakwai. Malamai suka ce ko a lokacin da bayan ka yi addu'an ka shafa, kuma in kana kafin ka yi addu'an ka shafa, ko kana addu'an ka shafa, ka ɗaura hannunka a wajen ka ce a'udhu bi'izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhiru, ka shafa, ka sake ka shafa, ka sake ka shafa, wallahi al'azim sai ka warke. Kuma ko yanzu kake jin ciwon ka gwada, ka sa yaƙini, in baka warke ba ka shaƙe ni, wallahi al'azim sai ciwon ya warke. Yaƙini ne kawai ake buƙata. Ni ba ɗaya ba, ba ɗari ba, na gwada ne, ba ɗaya ba, ba ɗari ba, ba wani jarabawa ma. Dama wannan kai sananne ne, amma abin da muke faɗi garanti ne, tabbas an salama ya faɗa ba haka abun yake. Daman babin jarabawa shine kayi a lokacin baka samu warakan a lokacin ba. Wannan kuma dama Allah bai ce wai lalle kamar da ya gaya musu ne, na ce muku za ku shiga Makka a wannan shekaran, amma tabbas ai za su shigan, kuma sun shigan. To tabbas in kai addu'an zai warke, amma daman ba lalle zaman to yanzu ba. A annabi Allah ma ya addu'a aka ce masa fastaqima, Annabi Musa, Annabi Haruna, fastaqima qad ujibat da'watukuma, an amsa, amma ku dan tsaya ku jira. Ai kawai kawai jarabawan kenan, amma dole he an samu warakan. Jarabawa ta biyu shine kawai a jarabe ka yin addu'a, amma in kai addu'an to sai ka warke da izinin Allah. A gurguje, na san time ya riga yayi. Rawahu Abu Dawud. Wa kana salafu salih, magabatan kware sun kasance, rahmatullahi alaihim, rahmar Allah ta kasance a kansu ko a gare su, yarawna idlala ahli bid'a, suna ganin cewa yana daga cikin sunna abin da yafi dacewa shine ka ringa kaskantar da lamarin dan bid'a, wa qahrihim, ka kuma ringa nuna rinjaye a kansu. Kada ka bari a ce wai dan bid'a shi yake sama da kai a ko ina ne, kada ka bar haka. Wa tarkil inbisati ma'ahum, ka bar kuma musu shimfiɗan fiska, sakun fiska. Ba a so ka ringa sake ma dan bid'a fiska. Wassalami alaihim, ba a so ka mai sallama. Duk wannan fa ne fa hukuncin dan bid'a fa. Kada baka mai sallama, kada ka sake masa fiska. Wa mu'akalatihim, kada ka ci abinci da shi. Wa mujalasatihim, kada ka zauna da su. Fadlan an taqdimihim wa ta'zimihim wa izhari ikramihim, ballantana ma taqdimihim, ya zamanto kana gabatar da su. Ga wani waje a zo sai ka ce a to malam bismillah mana, dan bid'an ina babu wannan. Wa ta'zimihim, ko kuma girmama shi, akramakallahu, banda dan bid'a. Wa izhari me ikramihim, da kuma bayyana wani karamci ko wani matsayi da suke da shi. Ina cewa tab gaji wani ya cewa wai to ai ma da Qur'ani ne kaza kaza da sauransu da sauransu. A'a, inda ce dan bid'a ne, eh, kawai sunansa dan bid'a. Qur'an da ya haddace zai maka amfani ne kai? A mu shi zai yi amfani. Allahumma in yi wa'azi da shi bisa ga tafarkin da ya dace ta kuma wannan, amma sunansa dan bid'a, ba da ka mai sallama ba. Dole fa a kiyaye wannan. Kar baka je kana sallama dan bid'a. In kai sallama dan bid'a ba, kai ma dan bid'a ne. An ji wannan? Ba ku ji ba ko? To. Wa min as-salafi aidan, har yanzu daga cikin magabata akwai man alhaqa ahlal bid'i bil munafiqina. Kai akwai wanda ma ya ce yan bid'a ma munafikai ne a cikin magabata. Fi tahrimi itlaq lafz as-sayyid alaihim, ya ce haramun ne ka zo ka ce ma dan bid'a sayyidi wani. Ba ka saki irin kansu ba, zaka ji an ce sayyidi wani, duk wai su suyud ne, asiyad ne, sada ne su. Zaka ji sayyidi wane, sayyidi wane, sayyidi wane. To haramun ne ka kira wani dan bid'a da sayyidi. Li'anna hadha al-lafza yadullu ala ta'zimihim, saboda in ka ce masa sayyid, wannan lafazin yana nuna me girmama shi ne, wa ikramihim, da karrama shi.
Wastadallu bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sun kuma kafa hujja da maganan annabi ne cewa la taqulu lil munafiqi sayyida, kada ka yadda ka ce ma munafiki sayyid, inji annabi. In dai mutum munafiki to kada ka yadda ka ce mai sayyid. Fa innahu iyyaku sayyidakum, domin in har ya zamanto shugaban naka, to faqad askhattum rabbakum, hakika ba kun fusa ta ubangijinku. Ko kuma kiran munafiki sayyid yana sa ka samu fushin ubangiji. Haka su suna ganin dan bid'a, in dai dan bid'a ne, to wannan kawai munafiki ne, munafiki ne. To ba za ka ce mai sa wani sayyid ba, domin girmama shi ne. Haka su lokacin da ce sayyidi ne, kawai ka kira shi da su gayan sunansa kawai. Yawwa, in akwai wani ɗan bid'a da ka san shi, kawai ka kira sunansa. Misali, Inyasi, ka ce Inyasi. In Tijjani, ka ce Tijjani. Kada ka zo wani wai shehu, ba wani shehu, kawai Tijjani, Inyasi, Ibrahimu da sauransu, kawai gayan sunan. Na wannan ce mana kana so ka yi min dabara ne. Wai a maganan bin su sallah, wannan bid'a sa bata kai shi ga kafirci ba. Wanda kana so ka yi min kai na so da ka bar min karatun a dunkule ne. Dama ai wanda ba musulmi ka ai dama haramun ne ka mai sallama. Ko? Eh? Yawa. Annabi sallama ya ce la tabda'u an-nasara al-yahudu wa nasara bis salam au kama qala sallama, kada ku fara yi ma yahudu da nasara sallama. Kaga hani ne, hani kuma haramun ne. Yawa, annabi ya hana. Ma in suka maka sallama za ka yi amsa. To dama wannan in dai wanda bidan suka shi kafirci, ai dama haramun ne maka mai sallama. Wannan ana nuna wai irin munin abin da ke kai. Malam, ka fahimta? Yawa, irin munin abin da ke kai na bid'a, saboda bid'ar karamar in tayi tayi gaba takan iya kaiwa zuwa ga babban. Kuma komin kashin bid'a akwai alamar tuhuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nuna cewa kamar ya gaza. Dole yasa lamarin bid'a ba ɗaukan abun yasa in dai mutum ya tabbata dan bid'a ne, in fa ya tabbata dan bid'a ne, to su magabata suka yi ƙoƙari su dabbaka masa wannan abun, ko da ko bid'an ba mukaffira bace, saboda kyamar wannan bid'ar. Ban san ba ko ya fahimta ba. Yawa, wannan babi ne na saddan lidhari'a, ai a toshe kafan barna, domin har ya fahimci cewa ba za a mai sallama ba, to zai tsaya ya je ya sunna. Yawa, amma daman in bid'an sa mukaffira ce, wannan kan daman ai qaulan wahidan ba za ka mai sallama ba, saboda ba musulmi ba ne. Man zo na maganan wanda ma musulmin ne, bid'an bata kai shi ga kafirci ba, to ba sa musu sallama. Rawahu Abu Dawud. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.